Albashin Naira 70,000 baya isar mu a wata, martanin ma'aikatan gwamnati kenan a bikin Ranar Ma'aikata ta Najeriya a bana. Wasu ma'aikatan gwamnati a Najeriya sun yi ƙorafin cewa sabon mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000 ba sa isar ƙaramin ma'aikaci wajen biyan buƙatunsa na yau da kullum. A cewar wasu ma'aikata da suka fito daga jihohin Kaduna, Kano, Ogun, Akwa Ibom da Oyo, matsin tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki ya hana sabon tsarin biyan albashi tasiri a rayuwarsu. Wannan na zuwa ne yayin da ake gudanar da bukukuwan Ranar Ma'aikata ta Duniya a sassan Najeriya. Wani ma'aikacin gwamnatin tarayya da ya nemi a sakaye sunansa ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa albashin baya isar su biyan kuɗin haya, abinci, makarantu da kuma al'alar kuɗin lafiya da sauransu. Shi ma wani ma'aikacin ƙaramar hukuma a jihar Akwa Ibom ya bayyana cewa har yanzu akwai wasu jihohi da ba su fara aiwatar da sabon tsarin biyan Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba. Yayin da ya ce har yanzu wasu ma'aikatan na ci gaba da samun Naira 30,000 ko ma ƙasa da haka, duk da hauhawar farashin kayayyakin masarufi da ke ƙara tsananta. A cewar shafin BudgIT da ke bibiyar yadda al'amuran suke gudana a Najeriya, yanzu haka jihohi 17 ne kawai suka fara aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin zuwa watan Afrilun 2025 ɗin nan. Har yanzu dai wasu hukumomin gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu ba su fara aiwatar da wannan tsari ba. Cikin wata sanarwa da suka fitar, ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya NLC da ƙungiyar 'yan kasuwa TUC sun jaddada matsayinsu na cewa ba za su lamunci halin da ma'aikata ke ciki ba, tare da yin kira ga gwamnati da ta sake duba tsarin biyan albashin cikin gaggawa. Ƙungiyoyin sun kuma shawarci gwamnati da ta rage kashe-kashen da ba su da mahimmanci da hana almundahana a cikin gwamnati domin samun kuɗaɗe da za a iya amfani da su wajen inganta rayuwar ma'aikata. Ranar ma'aikatan ta bana ta zo ne a daidai lokacin da dubban ma'aikatan gwamnati ke kokawa kan rashin tabbas game da makomar tattalin arzikinsu. Yanzu haka dai kallo ya koma sama kan yadda gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago za su lalubo mafita mai ɗorewa ga matsalolin da ke addabar ma'aikata a Najeriya. DW Hausa, Faruk Ahmad, Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.